Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha tamu ta Arewa Package TV, tasha da take kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Kamar da yadda aka sani, masana'antar Kannywood ta samu canje-canje da kuma ci gaba na kayan aiki na zamani, wanda a yanzu hakan ya taimaka sosai ta ɓangaren yaɗuwar fina-finan Hausa a ƙasashe daban-daban na faɗin duniya fiye da shekarun baya da suka wuce. A cikin waɗannan canje-canje da masana'antar Kannywood ta samu ya haɗa da ci gaba da jarumai mata suka samu a masana'antar, inda a yanzu su ma suke ba da tasu gudunmuwar ta ɓangaren ba da umarni da kuma shirya fina-finai, wanda a shekarun baya maza ne kawai suke yi. To a yanzu za mu kawo muku jerin mata biyar wanda suka yi fice ta ɓangaren ba da umarni da kuma shirya fina-finai. Ta farko ita ce Muhibbat Abdulsalam, tsohuwar jarumar Kannywood wacce an haife ta a jihar Kaduna amma daga baya ta koma garin Kano da zama. Jarumar dai ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood a shekarar 2000. Sannan mata ce ga fitaccen mai ba da umarni wato Hassan Giggs. Suna cikin jerin jaruman Kannywood da suka aure junansu kuma auren ya albarka domin sun kwashe kimanin shekaru 14 a tare. Jaruman suna matuƙar shan yabo a wajen masoyansu kasancewar mafi yawancin jarumai da suka auri junansu auren baya daɗewa. Muhibbat ita ce mace ta farko a Kannywood da take ba da umarni a fina-finai, kasancewar wannan aiki ne na maza da suka fi rinjaye. Jarumar ta bayyana cewa tun farkon shigowar ta cikin masana'antar take da sha'awar zama mai ba da umarni. Sannan burinta ya cika ta dalilin mijinta wanda shine yake ɗora ta akan hanya wajen nuna mata yadda ayyukan suke. Bayan kuma sana'ar fim, Muhibbat tana kasuwanci na kayan kwalliya da sauransu. Jaruma ta biyu ita ce Mansura Isa, ita ma tsohuwar jaruma ce ta kuma ba da gudunmawa sosai a masana'antar ta Kannywood. Mansura ta bar fitowa ne a matsayin jaruma ta dalilin aure da ta yi a shekarar 2007. Ta kuma auri jarumi Sani Danja wanda su ma suna cikin jerin jarumai da auren su ya yi albarka fiye da shekara 10 suna tare, inda Allah ya azurta su da haihuwar yara guda 4. Mansura ita ma fitacciyar mai shirya fina-finai ce, inda a yanzu haka ta gama aikin fitaccen shirin nan nata da ake jira mai suna Fanan. Jaruma ta uku ita ce Rukayya Umar Santa da aka fi sani da Rukayya Dawayya, ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood. An haife ta a jihar Kano amma ta girma a ƙasar Saudi Arabia, sannan ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood tun a shekarar 2000. Sannan ta yi fice ne a cikin fim ɗin Dawayya. Wannan fim shine lakabin sunan yake binta har izuwa yanzu, kuma da wannan suna mutane suka santa. Jarumar ta fito a cikin fina-finai da suka kai aƙalla guda 100. Sannan ta taɓa yin aure a shekarar 2013 inda Allah ya azurta ta da haihuwar yaro ɗaya namiji wanda ake kira da Arfat. Rukayya tana cikin jerin matan Kannywood da suke shirya fina-finai a ƙarƙashin kamfaninta mai suna Dawayya Movies Nigeria Limited. A cikin jerin fina-finan da jarumar ta shirya sun haɗa da Hajjaju, Kun Yi Sake, Halimatu Sadiya, Nawara da kuma Ummi Sambo da sauransu. Daga ƙarshe jarumar bayan harkar fim da take yi, tana kuma taɓa kasuwanci. Jaruma ta huɗu ita ce Halima Yusuf Atete, wacce a yanzu wasu ke kiranta da Queen of Kannywood. An haife ta a garin Maiduguri a shekarar 1988. Ta shigo cikin masana'antar Kannywood a shekarar 2012, sannan kuma ta fara fitowa a cikin fim ɗin Asalina. Ta ƙara fitowa a fina-finai da dama irin su Igiyar Zato, Bikin 'Yar Gata, Matar Jami'a da kuma fim ɗin Ɗakin Amarya wanda shine fim ɗin da ya ɗaga tauraronta. Jarumar ita ma ba a bar ta a baya ba domin tana cikin jerin mata da suke shirya fina-finai a masana'antar Kannywood. Jaruma ta biyar ita ce jaruma Rashida Adam Abdullahi da aka fi sani da Rashida Mai Sa'a. Ita ma dai tsohuwar jarumar Kannywood ce sannan kuma babbar 'yar kasuwa. Tana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood mata, ta daɗe tana shirya fina-finai a ƙarƙashin kamfaninta mai suna Mai Sa'a International Limited. Cikin jerin fina-finan da ta shirya a kamfanin nata sun haɗa da fim ɗin Sa'a, Labarin Duniya, Faɗi Alkhairi da kuma Khadijatu ko Aisha da sauransu. Jaruma ta biyar sannan kuma ta ƙarshe ce Hannatu Bashir da aka fi sani da Hanan. Ta shigo cikin masana'antar Kannywood a shekarar 2012. Tana cikin jerin jarumai mata da suka samu ɗaukaka fiye da sauran jarumai wanda sun kwashe shekaru da dama suna gabatar da harkar. Kusan a yanzu jarumar ta fi mai da hankali ne ta ɓangaren shiryawa fiye da fitowa da take yi a cikin fina-finai. Sannan ita ma ta shigo cikin harkar kasuwanci bayan sana'ar fim da take yi.
To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.